Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. A yau Minal ce zaune a falo tana kallon wani Nigerian film. Jarumar fim ɗin ce ta bata tausayi, ganin tun tana ƙaramar yarinya take siyar da mutuncinta na 'ya mace, tana baiwa namiji kanta yayi abin da yake so da ita, sannan a biya mariƙiyarta kuɗi ba tare da ita ƙare da kuɗin ba. Ga azaba da uwar riƙon take wa duk wanda bai kai kan shi ga ɗa namiji ba. Wani sin aka nuno inda wani ya zo ya biya kuɗi akan zai yi lalata da ita jarumar, ta ƙi yarda, inda ita kuma uwar riƙon nata ta ɗauko ayon da zafin sa ta sa mata a jiki. Wannan gurin ba ƙaramin taɓa Minal yayi ba, wanda a lokacin ta fara ayyana cewa da a ce da gaske ne hakan ta faru ba a fim ba, sai ta tsaya wa jarumar nan ta ƙwato mata 'yancinta. Sannan kuma a hukunta masu hali irin nata daidai da laifin da suka aikata, saboda yadda za a samu raguwar fyaɗe a ƙasar mu. Ta sa wa ranta cewa duk wani da ta kama da irin wannan laifin za ta tsaya masa a matsayinta na lauya, ta ga ta kwatar wa duk wata yarinya 'yancinta da aka tozartar mata da shi. Tana ganin wannan hali da muke ciki, an maida raping ga ƙananan yara da manya ba komai ba, wanda hakan ke sanadiyar rasa rayukan yara da yawa. Shekaru masu yawa da suka shuɗe an fi samun wannan matsala irin ƙasashen waje, amma da abin ya ci gaba sai ya zama na ƙasar mu na ɗaya daga cikin ƙasar da ake yawan yi wa yara fyaɗe. Fyaɗe a ƙasar mu Najeriya kullum abin ƙara gaba yake yi, wanda hakan ke jawo ƙasar koma baya da rashin ci gaba sakamakon wannan raping ɗin da ya addabi ƙasar mu. Sannan ƙarin abin haushin shine yanda ba a cika kama masu irin wannan laifin ana gurfanar da su a gaban alƙali ko kuma hukuma su yanke musu hukuncin da ya kamata a kansu ba. Duk da yanzu hukumomin ƙasar mu na iya bakin ƙoƙarin su na ganin sun hukunta mai irin wannan laifi wanda kundin tsarin mulki ya tanada. Idan har ana so ƙasar mu ta ci gaba shine dole manyan ƙasar mu su shigo daga ciki, kama daga gwamnoni, shugabannin ƙasa, lauyoyi, alƙalai, masu ƙwatarwa mata 'yancin su da sauran dukkan wanda suke da ƙarfi da za su iya ɗaukar mataki akan wannan raping ɗin. Iyaye ma akwai rawar da za su iya takawa, haɗi da sa ido akan 'ya'yansu ta yadda za a samu raguwar wannan musiba da ta tunkaro mu. Fatanta shine Allah ya kawo ƙarshen wannan raping ɗin da ake fama da shi a ƙasar mu da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Tana cikin wannan tunani ne ta ji sallama a bakin ƙofa. Daga kan da ta yi ne idan ta yayi arba da wanda yake shigowa. Da gudu ta tashi ta nufi inda yake tare da ambatan sunan shi, "Yaya Aliyu." Hugging ɗin shi ta yi, ya sakar mata wani lallausan murmushi. "Sanda zuwa, Yaya Aliyu, yaya hanya?" Ya ce, "Sannu Barista Minal, yaushe kika dawo?" Amsa masa ta yi da cewa, "Yau kusan kwanaki 5 kenan da dawowata. Ai Abba ya faɗa min kayi tafiya ko?" Aliyu ya ce, "Na so na je graduation ɗin naki, amma ayyuka suka sha min kai. Sanda zaki dawo kuma tafiya ta kama ni. Da fatan kin dawo lafiya." Murmushi Minal ta yi ta ce, "Lafiya kalau, Yaya Aliyu." Hannu ya miko mata alamar su yi musabaha ya ce, "Congratulations my lovely sister Barista Minal. Ina taya ki murnar kammala karatunki na zama cikakkiyar lawyer da kika yi. Ina miki fatan alkhairi." Ita ma hannun ta miƙa masa, kana ta ce, "Na gode, ya Aliyu." Hannunta ya riko suka shigo cikin falon, kana suka zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Hira suka ɗan taɓa, kana ya tambaye ta Ummi, ta sanar da shi tana ɓangaren ta. Tashi ya nufi ɓangaren Ummin. Ya ɗan jima a gurin Ummi, kana ya dawo falon ya zauna yana jan Minal da hira. Duk da magana bata dame ta ba, amma in har da Yaya Aliyu ne tana zama su yi hira da shi sosai. Yau ita ce ranar da Abba ya shirya wa Minal liyafa na kammala karatunta, don haka da yammaci kowa ya hallara a hall ɗin da za a yi taron. Hall ɗin da aka kama don yin taron ba ƙaramin hall bane a garin Abuja, sai wanda ya ci ta da kai a naira ne kaɗai zai iya kama wannan hall ɗin. Manyan mutane da dama sun halarci taron, kama daga abokan Abba da ƙawayen Ummi da abokan Yaya Aliyu da ita uwar gayya Barista Minal. Duk da ba wasu ƙawaye gare ta ba, amma akwai waɗanda suka yi karatu a can US ɗin wanda akwai mazauna Najeriya, kuma ta tura musu invitation through social media. Da wata ƙawarta da suka yi secondary school a nan Abuja mai suna Shu'aima. Ita ma ta halarci taron, kasancewar halinsu kusan ɗaya ne na muskilanci, amma Shu'aima ta fi ta sakewa da mutane. Gurin ya haɗa 'yan siyasa da 'yan boko da 'yan kasuwa, kasancewar Abban Minal yana da ƙumbar susa. Sannan fitaccen mutum ne, hakan ya sa gurin ya ƙara armashi, musamman Abban Minal ya gayyaci manyan lauyoyi da alƙalai don su ƙara wa Minal haske game da abin da ta karanta a wannan ranar da kuma yadda za ta tafiyar da ayyukanta gurin samun nasarar ta abin da ta karanta a wannan rana.
Familin gidan Alhaji Umar, mahaifin Ahmad, su ma sun halarci liyafar. Wani keɓantaccen guri aka ware wa Minal da za ta zauna a cikin hall ɗin. Kayan da take sanye da shi wani tsadaddan net ne kalar pink, wanda a saman net ɗin aka saka mata kalar fari. Ɗinkin dogon riga aka yi mata, yayin da ta yi naɗin head wanda ya zauna a kan ta ɗaram. Ƙafarta wani tsadaddan takalmi ne shi ma kalar fari. Casual makeup ta yi, amma hakan bai hana Minal yin kyau ba, kasancewar bata cika yin kwalliya ba. Hakan yasa idan ta yi kwalliya sai ka yaba da yadda kwalliyar ta yi mata kyau. Rike take da tsadaddiyar waya a hannunta. Bayan ta zauna ne aka fara gabatar da program ɗin da aka shirya a gurin. An buɗe taron da addu'a yayin da MC ya fara jero jawabin abin da za a gabatar. Bayan fara program ɗin ne aka kira wani babban lauya, Barrister Mashkur, ya yi dogon jawabi kafin a kira Justice Mukhtar, shi ma ya ɗora da nasa jawabin. Tunda aka fara program ɗin, Daddyn Ahmad yake kallon cikin hall ɗin ko zai hango Ahmad, amma bai gan shi ba. Hakan ya sa ransa ya yi mugun ɓaci. Ganin yadda ya yi masa warning akan idan bai zo wannan liyafar ba ransa sai ya ɓaci, amma duk da haka sai da ya yi masa taurin kai ya ƙi halartar gurin. Wayarsa ya ɗauka ya yi dialing nambar Ahmad ɗin. Ringing biyu wayar ta yi, kana Ahmad ya receiving ɗin wayar cikin ladabi. Daddy wanda bai tsaya jin mai Ahmad ɗin zai ce ba ya fara magana cikin faɗa da cewa, "Ahmad, kana ɗaukar maganar da na yi maka akan zuwanka wannan liyafar wasa ko? To shikenan, kar ka halarci wannan taron, kaji?" Gaban Ahmad ne ya faɗi ganin yadda Abba yake masa magana, da alama ransa ya ɓaci ne akan rashin zuwansa wannan liyafar, don haka ya ce, "Daddy, zan zo insha Allah." Kan ya karasa maganar, Daddy ya yi saurin tare shi da cewa, "Ba na son jin komai daga gare ka." Yana gama faɗar haka ya katse wayar. Wani ɓacin rai ne ya ziyarce shi a lokacin, ganin saboda bai halarci liyafar Minal ba ran daddynsa ya ɓaci. Shi duk wata alaka da za ta haɗa shi da Minal ba son ta yake yi ba, saboda haka kawai yake ji bata kwanta masa a rai ba. Shi ma yana lura da ita Minal ɗin yadda take masa idan suka haɗu. Hakan na nuni da cewa jininsu ne kawai bai haɗu ba. Bai san me yasa ran daddynsa zai ɓaci ba don kawai bai halarci event ɗin ba. Hasali ma idan ya je ya san zuwansa ba wani abu zai ƙara ba, sai ma ransa ne da zai ɓaci idan ya haɗa idanu da Minal ɗin. Ya san rashin zuwansa kuma ba ƙaramin ransa ne zai ɓaci a gurin daddynsu ba, don haka ya tashi ya canja shigar shi zuwa wani tsadaddan yadi. Gidan abokin shi Abdallah ya wuce kai tsaye. Parking ɗin motarsa ya yi ba tare da ya fito ba. Wayarsa ya ɗauko ya yi dialing nambar Abdallah, ya kara wayar a kunnensa. Wayar na shiga, Abdul ɗin ya ɗauka tare da cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya taimaki babban gaye." Amsa sallamar Ahmad ya yi, ya ɗaura da cewa, "Abdul, kana gida ne?" "Eh, ina gida, ya aka yi ne?" Abdul ya faɗa. "Ka fito ka same ni a ƙofar gida, ga nan na iso, za ka raka ni wata unguwa ne," cewar Ahmad. Cikin wasa Abdul ya ce, "Amma wani lokacin iskancin ka Ahmad yawa ne da shi, tuntuni baka faɗa min za mu fita ba? Sai yanzu da nake kwance nake hutawa." Ahmad ne ya katse shi saboda ya san idan ya biye wa Abdul zai ƙara ɓata masa lokaci ne, gashi baya so ya daɗe a inda za su. Saboda sai da ya kira Aisha ya tambaye ta inda ake taron, don ya san idan ya kira Daddy bai zama dole ya amsa kiran nasa ba. Don haka Ahmad din ya ce, "Malam, za ka samu fitowa ne mu tafi ko kuwa na yi tafiya ta ni kaɗai?" Cikin wasa Abdul ya ce, "Ni na isan ce ba za ni ba, ni da zuciya take faɗa min wannan fitar alkhairi ce, don ina sa ran ka haɗu da wacce ta sace maka zuciyarka ne lokaci ɗaya, shine kake so na raka ka, kaga kuwa zuwa ai ya kama ni." Ba tare da Ahmad ya maida masa wasan da yake masa ba ya ce, "Ina jiran ka a waje." Yana gama faɗar haka ya katse wayar, don ya san idan ya biya wa Abdul zai ƙara ɓata masa lokaci ne, bayan shi ya fi so su je su dawo da wuri don ya faranta wa daddynsa rai, amma ba wai don son ransa ba. Shi Abdul da ya san yadda baya son fitar ma ai da ba zai tsaya tsokanar shi ba. Samarin shi baya jin daɗin mood ɗin shi, ya san hakan kuma baya rasa nasaba da gurin da za su je. Ba ɗau tsawon mintuna 5 ba sai ga Abdul ya fito daga gidan ya nufi motar Ahmad ɗin. Buɗe ɗaya side ɗin motar yayi ya zauna a kujerar mai zaman banza ya kulle motar. Mai da kallon sa ga Ahmad wanda yanayin fuskarsa babu yabo babu fallasa. Hannu Ahmad ya miƙo masa suka yi musabaha. Cikin tsokana Abdul ya ce, "Mutumina, Allah dai ya sa zargina ne ya tabbata." Cikin gatsai Ahmad ya ce, "Babu mamaki zargin naka ne ya tabbata." Yana gama faɗar hakan ya ja motar suka fara tafiya. Dariya kawai Abdul ya yi don ya san Ahmad gatse ya yi masa. Suna cikin tafiya ne Abdul ya yi masa magana in a serious speaking ya ce, "Ahmad, wai dan Allah ina za mu je ne?" Ganin Abdul yanzu ba tsokana a maganar tasa yasa ya ce, "Liyafar Minal za mu je, 'yar aminin daddy na, ta kammala karatunta ne na lawyer." Abdul ya ce, "Ok, nan za mu je kenan." Cikin hasala Ahmad ya ce, "Ban sani ba." Dariya Abdul ya yi kana ya ce, "Kai fa matsalar ka kenan Ahmad, wani lokacin ka cika ɗaukar abu da zafi." Banza Ahmad ya yi da shi bai ce masa komai ba, ya ci gaba da driving ɗin shi.
Abdul ya kalle shi ya ce, "Kana ji ina maka magana Ahmad, dan wulakanci shine kai banza da ni? Ban ci gaba da amsar da bata da muhimmanci ba, shi yasa na yi maka shiru," cewar Ahmad. "Au, tambayar ta wace bata da muhimmanci?" Abdul ya faɗa yana danna dariyar da ta taho masa, dan ya san ya kai Ahmad bango, saboda baya son yin doguwar magana in ba ta kama ba. Ahmad ya ce, "Please Abdul, ka daina, bana so, I'm not in a good mood." Ganin haka ya sa Abdul ya kama bakinsa ya yi shiru, don ya san abokin nasa hukuma ne, sai da lallashi. A harabar hall ɗin Ahmad ya yi parking ɗin motarsa suka fito. Cikin hall ɗin suka shiga, suka nemi guri suka zauna. MC ne ya kira Abban Minal dan shi ma ya tofa albarkacin bakinsa. Nan Abba ya fito ya bayyana farin cikinsa na kammala karatun Minal. Kana yayi wa baki fatan alkhairi da suka samu halitta zuwa liyafar. A ƙarshen jawabin shine Abba ya miƙa wa Minal mukullin mota a matsayin kyautar ta na kammala karatunta. Nan guri ya kaure da tafi ganin kyautar da Abba ya yi wa Minal, haka ba ƙaramin burge mutane ya yi ba. Suka san soyayyar da ke tsakanin Minal da abbanta. Bayan Abba ya koma gurin zamansa ne MC ya kira Minal don ita ma ta tofa albarkacin bakinta. Cikin tafiyarta na ɗaukar hankali ta taso ta amshi mic. Ta fara magana da harshen Turanci cikin ƙwarewa. Godiya ga Allah ta yi da ya bata ikon kammala karatunta na law, sannan ta gode wa iyayenta bisa jajircewarsu na ganin ta kai matsayin da take a yanzu ta hanyar zama cikakkiyar lawyer, da kuma kyautar da abban nata ya yi mata. Tun sanda Minal ta fara magana, Ahmad ya ɗago kai yana kallonta. Yana take magana a hankali kamar ba ta so, yasa ya ji ransa ya ɓaci. Dan yana ganin jan ajinta ya yi yawa, duk da wani ɓangare na zuciyarsa na nuna masa nutsuwarta. Duk da shigar da ta yi, ya san ba ƙaramar shiga ba ce, domin kayan sun karɓe ta, amma hakan bai sa ya ji Minal ta burge shi ba. Ɗauke kansa ya yi ga kallonta, ya mai da hankalinsa ga daddanna wayar da yake yi. Shi ji ya yi ma zaman ya ishe shi, don haka baya ganin zai tsaya har a gama liyafar da shi. Cool music aka sakar wa Minal, ta fara takawa a hankali kamar ba ta so. Yanayin da take tafiyar da rawar a hankali ya yi daidai da yadda waƙar yake tashi, wanda hakan ya burge mutanen da ke gurin, aka fara yi mata tafi. A karo na biyu Ahmad ya ƙara bin Minal da kallo sanda take rausayawa. Mamakinsa shine bai wuce yadda take yin komai nata da sanyi ba da kuma jan aji, wanda hakan ya so ya yi mata yawan da har yasa take da girman kai da muskilanci. Hakan da take yi ba ƙaramin ƙara jin haushinta yake yi a zuciyar shi ba, dan shi ya fi so ya ga mace simple, ba wai mai girman kai ba irin Minal. Shi yasa ma a ra'ayinsa idan zai yi aure ya fi so ya auri simple woman, yanda zai iya tafiyar da ita yanda yake so, ba mai hali irin na Minal ba. Tun a yanzu yana jinjinawa mijin da zai iya auren Minal da waɗannan halayen nata, don ba ƙaramin fama zai yi da ita ba wajen zamantakewar aurensu. Abdul ne ya kalli Ahmad ya ce, "Gaskiya yarinyar nan ta haɗu babu ƙarya, daga ganin ta mai tsada ce, wanda ya same ta a matsayin mata ba ƙaramin dace yayi ba, kinta ta sami irinta in har ba ta da wanda ta tsayar." Wani dogon tsaki Ahmad ya yi saboda yadda Abdul ke yaban Minal ba ƙaramin ɓata masa rai yayi ba. Shi a ganinsa bai ga wani abin burgewa a gurin Minal ba da har Abdul ɗin zai tsaya yana yabanta. Ji yake kamar ya kama shi da duka ko ya samu sauƙin haushin da ya bashi. Shiru ya yi masa kamar bai ji abin da Abdul ɗin ya faɗa ba. Ganin Ahmad bai yi magana ba ya sa Abdul ɗin ya ce, "Big guy, kana ji ina magana amma kai min shiru?" Dago da kansa Ahmad yayi ya watsa masa wani kallo mai cike da takaici ya ce, "Tunda ta yi maka sai ka je ka neme ta ka aura." Cikin wasa Abdul ya ce, "Minal bata bani wannan damar ba, hasali ma bana tunanin ƙara aure nan kusa, sai dai ko nan gaba. Ina ganin in akwai wanda ya dace ya neme ta to bai wuce kai ba, domin kalar ka ce." Wani irin haushi ne ya ƙara kama Ahmad, ya ji har zuciyarsa ta fara masa zafi. Shi tunda zai zo gurin ya rasa walwalarsa da farin cikinsa, gashi kuma Abdul sai ƙara masa zafi yake yi. Miƙewa Ahmad ya yi, kana ya kalli Abdul ya ce, "Za ka iya tashi ka tafi ne koko kana nan gurin?" Abdul ya ce, "Wai kana nufin tafiya zami? Yaushe muka zo da zamu tafi? Naga ko ita yarinyar da iyayenta ba mu je mun yi wa murna ba. To menene amfanin zuwar mu kenan?" Suna cikin haka ne masu serving suka ajiye musu snacks haɗi da drinks da kuma fried rice wanda ya ji naman kaza a ciki har da coleslaw. Cikin zolaya Abdul ya kalli abincin wanda sai faman kamshi yake yi ya ce, "Ahmad, yanzu haka za mu tafi ba tare da mun sa wa abincin nan albarka ba?" Wani irin takaici ne ya kama Ahmad ɗin, ya watsa wa abincin wani banzan kallo kamar abincin ne ya yi masa laifi. Kana ya mai da kallonsa ga Abdul wanda ya sa spoon a cikin abincin zai fara ci ya ce, "Za ka iya zama ka ci, don na ga alamar Mina bata baka abinci ba, amma ka sani sai dai ka samu wanda zai mai da kai gida, amma ba ni Ahmad ba." Sai da ya ɗebo abincin a cikin spoon ya kai bakinsa, kana ya yi dariyar tura haushi ya ce, "Ka san dai Mina ba ta bari na da yunwa, ko a yanzu a ƙoshe nake, amma dai yana da kyau idan mutum ya zo guri aka karrama shi ya nuna jin daɗinsa. Tunda mu an karrama mu da abinci, ya kamata ko yaya ne mu sawa abincin albarka, hakan zai sa a Bai karasa maganar da zai yi ba ya ga Ahmad ya bar cikin hall ɗin gaba ɗaya. Da sauri Abdul ya miƙe ya bi bayan Ahmad ɗin, don ya san ba ƙaramin aikinsa ba ne ya tafi ya bar shi. Yana fita daga hall ɗin ya hango Ahmad zai yi reverse. Karasawa ya buɗe motar ya shiga, yana jefa wa Ahmad wani irin kallo. Ko kallon inda Abdul yake bai yi ba suka bar harabar hall ɗin. Abdul ne ya ce, "Ahmad, ka ci kaɗan rainin hankali wallahi, kana nufin da ban fito ba tafiya za ka yi ka bar ni kenan?" Ahmad ya ce, "Bai kamata ka yi mamaki ba yanzu tunda ka riga da ka fito. Da baka fito ba ne za ka tabbatar da zan tafi ko ba zan tafi ba." Shiru Abdul ya yi, bai ƙara ce masa komai ba. Sai da suka yi nisa tafiya sannan Abdul ya kawo da shirin da cewa, "Ahmad, wai me ke damun ka ne? Na ga yanayin ka yau gaba ɗaya ya canja, baka cikin walwala." Ahmad ya ce, "Babu komai, kawai na tsinci kaina ne a haka." Kallonsa Abdul ɗin yayi ya tabbatar da abin da Ahmad ɗin ya faɗa haka yake, don haka ya ce, "Sorry friend." "Thanks," Ahmad ya amsa masa a taƙaice. A ƙofar gidan Abdul ya yi dropping ɗin shi, suka yi sallama, kana ya ja motarsa ya nufi gidansu. A can hall ɗin kuwa haka aka ci gaba da gudanar da program ɗin da aka tsara a gurin. An ci an sha, kana aka raba manya-manyan kyaututtuka a gurin. A ƙarshe mahalarta taron suka ba wa Minal kyaututtuka na taya ta murnar kammala karatunta. Mahaifin Ahmad da maminsa har ma da yayansa Muhammad sun yi mata kyauta ta bajinta. Minal ta ji daɗin kyaututtukan da ta samu a gurin. A ƙarshe MC ya ƙara kiranta ta yi wa mutane godiyan da suka halarci wannan taron nata. Wannan karan da harshen Hausa ta yi godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan gurin da waɗanda suka yi mata kyaututtuka. Sannan aka rufe taro da addu'a tare da yi wa Barista Minal fatan alkhairi a rayuwarta. Bayan an gama liyafar ne mai ɗaukar hoto ya dinga ɗaukar hoton Minal da abokan arziki. Haka Minal ta dinga ɗaukar hotuna da su abbanta da Ummi da kuma yaya Aliyu har da Z Baby. Haka dai liyafar ta ƙare cikin farin ciki, kana kowa ya kama hanyar komawa gida. Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade